Yayi akan abin da ya shafi iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, makomansu, kamar yadda shine maudu'i kusan da ake tattaunawa kusan sati 2 a wannan lokaci. Alhamdulillah, kamar yadda muka ga wannan yaro mara tarbiyya tantiri wanda ake kira Baffa Hotoro ya fito saboda rashin hujja yana ta zage-zage. Lalle babu shakka muna tare da Malam Musa Asadu Sunna, ra'ayin Malam Musa Asadu Sunna ba zai zama dan ba mu tare da kai a wata ƙungiya kuma kai gaskiya kuma a ce za mu juya mu gaskiyar ka baya ba. To muna tare da Malam Musa Asadu Sunna 100% akan abin da ya shafa fahimtarsa akan iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba ma tare da kuma shi wannan tantiri Baffa Hotoro, wanda shi Malam Musa Asadu Sunna ya kan ƙoƙarin shi ya kawo hujja, ya yi bayani da dalili da hujja. Amma shi wannan da yake daman bai samo tarbiyya ba a gidansu, sai ya zama ba abin da ya iya illa zage-zage da shirme da kuma maganganu na batanci, wanda dukkan su wahabiyawa ne, kuma babu wanda ban san unguwan shi ba, babu wanda ban je unguwan shi ba. Musamman shi Malam Musa Asadu Sunna wajen mu'amala yana da kyakkyawan mu'amala da mutane a unguwarsa, amma shi wannan a unguwarsa ma Baffa Hotoro bai da kyawun mu'amala da mutane. Mutanen unguwar sun ɗauke shi a matsayin ɗan iska ne, ɗan tasha, ɗan gari, ɗan tasha mara mutunci mutanen unguwar shi. To kai mutumin da kake ƙoƙarin cewa ba shi da hankali, ya fi ka mutunci a unguwa, a unguwar shi ya fi ka mutunci a unguwarka. Mun fahimta ko? Kuma ya fi ka zama da mutane lafiya a unguwarsa. To amma kai a unguwarka, kai Baffa Hotoro tantiri Adam Zubairu, mutanen unguwanka ba mai faɗan alkhairi a kanka. To kaga daga nan ma za a gane mai hankali da mara hankali. Saboda haka bai kamata a ce a matsayinka na mai da'awa dan ka rasa abin da zaka faɗa sai zage-zage ba. Yan uwa, bari baku da abin da yake faɗa ku ji, wanda wannan tashanci ne, kuma tashanci kowa ya iya.
Waye ya yadda cewa kai mutum ne mai hankali ma da zai zauna da kai? Saboda Allah, saboda Allah, kana ganin a cikin malaman da kake ba wa tayin wannan zama, kana ganin akwai wanda ya yadda da hankalinka? Ka yi haƙuri Musa Yusuf. Suna ganin ka a matsayin wawa, ɗaliban ilimi suna yi maka kallon sha-sha-sha. Ɗaliban ilimi suna yi ma dariya, suna kallon al'aurarka. Kana magana ta wato baƙin jahili wanda bai taɓa karanta a alifun ba'un ba. Ka ɗauki littattafai mana kai musu raddi. Wa kake jira ya zo ya ce maka ya amsa sannan ku yi? Wai kai ka ɗauka wai magana ce da wai yanzu ake ƙoƙarin tabbatar da ita? Wai wannan magana wai yanzu za ka buɗe ƙofa ka tattauna da wani? Idhhab idza dalla anka dinuk, idhhab ila mislik. Je ka samu wanda yake daidai da kai, shi ma wanda addinin sa ya subuce masa. Je ka ku je ku ta bugawa kai da shi. Amma wane ne cikin malaman nan ya yadda cewa kai nutsatsen mutum ne mai hankali, wanda ya san ba za ka yi masa hauka ba, zai yadda ya zauna da kai? Wane ne? Gaya mun wane ne yadda da hankalinka zai zauna da kai? Ina ba da muna fahimta. Wai ya buɗe dama zai buɗe hawa, ko wannan ai ya isa a gane kai mahaukaci.
To Baffa Hoto daga mu ba ma tare da Malam Musa Asadu Sunna a kungiyarsa, amma muna tare da shi a inda yake ta gaskiya, ta inda yake a gaskiya. Mu makwabtan shi ne. Yanzu ni Malam Musa Asadu Sunna unguwar mu ɗaya da shi. To a unguwar shi na tsatse ne, a unguwar shi kuma yana zaune da mutanen shi lafiya, ko mutanen unguwar sun shaida shi mutumin kirki ne, mai gaskiya ne ko mai amana daidai gwargwado. Amma kai mutanen unguwar ka fa ba su tabbatar da natsuwar ka ba. Suna ɗaukan ka a mahaukaci, suna ɗaukan ka a azzalimi, suna ɗaukan ka a maƙaryaci, sannan suna ɗaukan ka a ainihin mara tunani. Wallahi al'azimu, duk da kasancewar shi ɗan izala ne, in ka zo unguwar shi ko a gaba yan ɗarika ba za ka iya zagin Malam Musa Asadu Sunna ba. Yadda yake mu'amala da mutane, za mu yabe shi akan wannan. Kuma inda yana da wata ɗabi'a mummuna, mu ya kamata mu sani, mu ya kamata mu faɗa. Amma halaye na yabawa Malam Musa Asadu Sunna yana da shi. Amma kai ni na je unguwarka, tunda na je mu yi muƙabala da kai, na ko bincika a gefen unguwarka, babu abin da ake faɗa sai sharri a kanka. Ai ɗan iska ne, ai daman ɗan tasha ne, ya rena iyayen shi ma, ya rena duk wasu dangin shi, duk yana ganin su ƴan iska, haka ake faɗa a kanka. To saboda haka ina kira ga Malam Musa Asadu Sunna, duk da dai ɗan uwanka ne ba wahabi, kai haƙuri da abin da yake faɗa a wannan ɗan tashar. A taƙaice ƴan uwa, ga lokacin sallah na karatowa, zancen maganan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aqidar waɗansu daga cikin wahabiyawa ne, amma waɗansu daga cikin su kuma su ba su yarda akan wannan ba. Ko a nan namu garin nan, a garin Kaduna, za mu ga abin da shi Asadu Sunna, za mu abin da Asadu Sunna yake kai. Akwai malam alkali ko shi ma yana kan wannan tafiyar, ko ba haka ba? To ga magana da za mu yi na ita kama ita ka fitar ko ta Bin Baz ko wanda za mu ɗan yi magana akan abin da Bin Baz ya faɗa game da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ina karanta Malam Mustafa shi ma zai karanta ya mana taliki akan abin da amma Bin Baz tambaya akan yaya makoman iyayen manzon Allah.
Da Bin Baz ya tashi ba da amsa ya ce aljawabu, ya ce hazal hadisu sahihun sabitun. Wannan hadisi ingantacce ne kuma tabbatacce ne fi muslimin, a cikin muslimin. An fahimta ko? Ku duk da ba duk abin da ke cikin muslim ba ne yake ingantacce. Hadisin Hammadu bin Salama shi ya rawaito shi, zanni subuti ne. Hadisi ne ba qat'i subuti ba, zanni subuti. Mutum ɗaya ne, ba mutawatiri ba ne.
Mutawatiri ba.
Zai iya zama maganar manzon Allah ne, zai iya zama kuma ƙarya kama manzon Allah. Ita wannan magana inna abi wa baka finnar, in ma tana nufin iyayen annabi ake nufi. An fahimta ko? Zanni subuti ne, domin ba hadisi ba ne mutawatiri. An fahimta ko? Wannan shine matsayar mu na farko. Sai shi Bin Baz ya ce haza hadisun sahihun sabitun fi sahihi muslimin. Yace wannan hadisi ne ingantacce tabbatacce a cikin sahih Muslim. Anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu ja'a rajulun, wani mutum ya zo, fasa alahu, sai ya tambaye manzon Allah. Walaysa fil hadisi annahu Yahudi, amma bai kasance a cikin hadisin da ake cewa ai wanda ya tambaye manzon Allah ba Yahudi ba ne. Akwai masu ganin cewa ai wanda ya tambaye ba ma musulmi ba ne, ba Yahudi ne. Sai ce a'a, ba Yahudi ba, inna ma sa'alahu insanun, wani mutum ne ya tambaye shi. Sai ya ce wa zahiru, a zahiri, annahu minal muslimina, wanda ya tambaye manzon Allah yana cikin musulmi, ba Yahudi ba ne. Allazina aba'uhum matu, wanda iyayensu suka mutu fil jahiliyyati, a cikin jahiliya. An gane ko? Au ba'da da'awa, ko kuma bayan da'awa. Walakinnahu lam yuslim, sai dai bai musulunta ba. Fasa'alahu, sai wannan mutumin ya tambaye shi, aina abi, ina babanka? Faqala, sai annabi ya ce inna abaka fin nari, lalle babanka yana cikin wuta. Falamma ra'a ma fi wajhihi min at-taghayyiri, lokacin da manzo Allah ya ga abin da ke fuskan wannan bawan Allah, fuskar shi ya canza, ya ji an ce baban shi na wuta. Qala, sai annabi ya ce inna abi wa abaka finnar, lalle babana da babanka yana cikin wuta. An fahimta ko? Lalle babana da babanka yana cikin wuta. Ya karkasa. Lalle babana da babanka yana cikin wuta. An fahimta ko? Wannan hadisin kenan. Kada ka sa, ka aje, mun gama karatu sai ka sa.
Ya damu da wasu ce.
Inna abi wa abaka finnar, sai ce babana da babanka yana cikin wuta. Sai ya ce yukbiru annal amra, ya ba da labari lalle al'amari, ko kuma yukhbaru annal amra, an ba da labari lalle al'amari laisa kasan bi abika, bai keɓanci mahaifanka kawai ba, bal kullu man mata alal jahiliya, duk wanda ya mutu akan jahiliya, fa huwa min ahlin nari, dan wuta ne. Li'annahu mata alal kufr billah, domin ya mutu akan kafirci, kafircewa Allah. Illa man sabata annahu min adal fatarati, sai wanda ya tabbata cewa yana cikin adal fatara. Kaji ba za ka je tanakuri fa a cikin maganganun Bin Bazin, akwai tanakuri fa. Kaji wannan, illa man sabata annahu min adal fatarati, sai wanda ya tabbata cewa yana kan adal fatarati ne. An fahimta ko? Walam tablughu risalatun, sako bata isan masa ba, wala da'awatun, ballantana kira. Sai ce fa haza amru ila Allah, wannan ana mika lamarin sa ne zuwa ga Allah. Lakinna hukmuhu fi dunya, amma hukuncinsa a duniya hukumul kuffari, hukunci ne na kafirai. Hukumul jahiliyyati, hukunci ne na jahilai. La yughsalu, in ya mutu ba a mai wanka, wala yusalla alaihi, sannan ba a mai sallah. In ya mutu ba za a mai wanka ba, a mai sallah ba. Hukumar jahiliya, domin hukuncin jahilci ne akan shi. Lakin idza kana fi nafsil amri, idan al'amarin ya kasance lan tablughu da'awatun, kira zuwa abu Allah bai riske shi ba. An fahimta ko? Lan tablughu da'awatun, kira abu Allah bata riske shi ba. Sai ya ce wala risalatun, ballantana aike, fa haza lahu hukumu ahlil fatarati, wannan za mu yi hukunci ne daga cikin ahlul fatara. Wai su waye ahlul fatara? An ga ce ahlul fatara, mutanen da a zamanin su ba a aiko annabi ba, suka yi rayuwa suka mutu, to wayannan ba a ce musu yan wuta. Kuma in kuka tsaya kuka lura, a kaddara in wannan hadisin zanne subuti ya inganta, maganan ma annabi ne tukuna dai, yanzu ba mu da tabbaci ma hadisin maganan annabi ne, domin hadisin Hammadu bin Salama hadisi ne zanni subuti, hadisin ruwayan mutum ɗaya ne.
Kuma shi karan kanshi akwai tuhuma-tuhuma akan Hammadu bin Salma.
Shi kanshi Hammadu bin Salama akwai tuhuma-tuhuma a kanshi. An fahimta ko? To a kaddara ma haka ne, ina mutanen, ina annabin da aka turo aka ma annabi, aka ma iyayen annabi wa'azi su shiga addinin, ba su shiga ba? Wani annabi ne ya musu wa'azin? Waye shi? Ya yi wa Fati mahaifin annabi yana ciki. Mahaifiyar annabi ta yi wa Fati annabi yana shekara 6 ko shekara 5. To yaushe ta so yi mata wa'azi har ba ta shiga addinin ba da ta zama kafira? Wannan ma akwai abin tuhuma. Wallahi kafirta iyayen annabi wahabiyawa kawai, kwance wasu daga cikin wahabiyawa suke so su yi, suka laɓe da wannan, saboda ba sa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ce musu ba sa son manzon Allah. An fahimta ko? To shi ne sai yake cewa fa hadha lahu hukmu ahli al-fatrat, ahad al-fatarati.
Wannan hukunci shine ahlul fatarati. An fahimta ko? Sai ce yumtahanuna yawmal qiyama, za a musu jarabawa ran alkiyama. Ala sahihi, abu magana mafi inganci. Faman aba'a, wanda ya biyayya da kadar jannata sai shiga aljanna, su jarabawa za a musu. Wa man asa, wanda ya saba da kalan nara sai ya shiga wuta. To sai Bin Baz ya so ya zo sai ce fal hasilu, magana ta gaskiya, annahu hadisun sahihun, lallai wannan hadisi ne ingantacce, lakin laysa fihi anna sa'ila yahudi, amma mai tambayan ba Yahudi ba ne. An gane ko? Fi ma a'lamu, cikin ni abin da na sani. Inna ma huwa min nafsil muslimin, yana cikin musulmai, allazina mata aba'uhum fil jahiliya, wanda iyayensu suka mutu a cikin jahiliya. Aw ba'da zuhuril Islami, ko bayan bayyanan musulunci, lakinnahu lam yuslim, sai bai musulunta ba. Faqala lahu annabi, sai annabi ya ce masa inna abaka fin nar, lalle babanka na cikin wuta. Summa bayyana lahu, sai ya bayyana masa bi qaulihi, sai ya bayyana masa bi qaulihi inna abi wa abaka fin nari. Nan ne wai annabi sai shi to da yaga fuskar shi ta canza sai ya ce a to yanzu babanka da babana suna cikin wuta. To akwai malaman da suka ce a baban da annabi yake nufi in hadisin ya inganta shine Abu Lahab. Me yasa? Domin Abu Lahab wan baban annabi ne. To me yasa ya ku Wahabiya ba ku ɗauki wannan ma'anar ba? Dole sai kun kai iyayen annabi wuta. Bayan sunan baban annabi Abdullahi, sunan Abdullahi kuma sunan musulmai ne. Sunan maman annabi Aminatu, sunan Aminatu sunan musulmai ne. Me yasa ba ku ɗauki wancan ma'anar ba ta cewa ai tun da Abu Lahab wan baban annabi ne shine sura ta tabbata akan shi, tabbat ya da Abi Lahabin wa tabba, kuma annabi na kiransa baba. Me yasa ba ku ɗauki wannan ma'anar ku ce shine dan wutan mu, dole sai kun kai iyayen annabi wuta? Bayan babu aya a Qur'ani, babu hadisi ingantacce da annabi ya ce da babana Abdullahi dan wuta ne, mamata Aminatu ƴar wuta ce, babu. To akwai kinaya da ake yi cewa abin da annabi ke nufi inna abi aba lahabin finnar, lalle babana Abu Lahab wan babana ya mutu akan kafirci dan wuta ne. To me yasa ba ku ɗauki wannan ma'anan ba in hadisin ma ya inganta, wanda mu a wurin mu zanni subuti ne. Laisa kullu ma fi muslimin sahih, ba duk hadisin da ke cikin sahih Muslim ba ne ingantacce. Wa laisa kullu ma fi Bukhari sahih, ba duk hadisi da ke cikin Buhari ba ne ingantacce. Akwai hadisi wanda yake ba mutawatirai ba, akwai hadisi zanni subut, akwai hadisul ahad, akwai hadisai da ifai ma a cikin Bukhari, akwai hadisi ma maudu'ai ma a cikin Bukhari wanda an jingina wa manzo Allah kuma ƙarya ne.
Akwai da sosai masu yawa.
Domin Qur'ani ne Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi, this book there is no doubt in it, la yati al-batil min bayni yadayhi wala min qalbi, ƙarya bai shiga cikin shi.
Shi Abubakar kuma ya faɗa.
Amma kullun yu'kazu minhu wa yuraddu, kowa ana ɗaukan maganar shi ai watsi da ita illa maganar manzon Allah, sai kuma Alqur'ani. To saboda haka shine shi Bin Baz sai ya ci gaba da cewa an fahimta ko li anna walidan nabi, domin mahaifin manzon Allah mata fil jahiliya, yayi wafati a zamanin jahiliya. Saboda kiyayya maimakon ya ce li anna wal mata fil fatarati, kuma ya san ahlul fatara ne iyayen manzon Allah.
Su jahiliya
Bayan Allah ya ce wa makon namu azibina hatta na ba'asa rasula, ba ma azaba sai mun aiko wa da wanda muka ma za mu ma azaban manzo. Wa aka aiko mu Abdullahi?
babu, babu.
Wa aka aiko wa Amina? To kaga kiyayya ce kawai. An fahimta ko? Sai ya ce wai iyayen manzon Allah sun mutu a jahiliya, wan nabiyyu hamlun, a lokacin annabi na ciki. An fahimta ko? Lam yulad, ba a haife shi ba, mahaifin manzon Allah ya wafati. An fahimta ko? Ba da zalika, bayan haka wakila aka ce inna qad wulida, a wata kaulin kuma aka ce an haifa manzon Allah, lakinnahu sagirun jiddan, sai dai dan ƙarami ne sosai. Sai ya Bin Baz ya ce wal mashhuru, amma magana mafi inganci annahu mata, lalle ya mutu, wan nabiyyu hamlun, annabi na ciki. Summa matat ummuhu, sannan mahaifiyar manzon Allah ta mutu, wa huwa sagirun, annabi na ƙarami, alaihi salatu wasalam, Ibnu kamsu sinin, dan shekara 5, au sittu sinin, ko shekara 6, daman magana biyu ne, amma al-mashhur yana dan shekara 6. An fahimta ko? Sai Ibnu Baz ya ce fal hasilu, abin da yake tabbatacce, anna abahu, lalle baban manzon Allah mata fil jahiliya, ya mutu akan jahiliya. Manan ba aka haza, manan ba aka haza ya Bin Baz, man akbaraka bi haza ya Bin Baz. Maimakon ya ce mata fil fatarati, amma sai ce fil jahiliya.
Fil fatrat
Abin da ke fil jahiliya saboda yana so ya zagi annabin ne, yana so ya kai annabin wuta ne. Wa hakaza, sai ce wa hakaza ummuhu, mahaifiyar manzo Allah mata fil jahiliya, ta mutu a zamanin jahiliya. Walizalika qala fi haqqi abihi, saboda haka ne annabi ya faɗa cikin haƙƙin babansa, inna abi wa abaka finnar, lalle babana da babanka suna cikin wuta. To mu ci gaba da tafiya, zaka ji inda ya tafka da menene da warwara.
da warwara.
Sai ya ce wa sababu fi zalika, dalili akan haka, wallahu a'lam, Allah shine mafi so. Abinda ka san kai ma baka gama sani ba, ta zaka yanke hukunci? Tunda duk mutumin da ka ji magana ya ce amma wallahu a'lam, to.
To bai da cikakken sani akan wannan magana. Tun da gashi a ƙarshe ya ce wa sababu fi zalika wallahu a'lam. Amma magana sababi akan wannan magana mafi inganci, Allah ne mafi sani. To abin da kai baka gama sani akan shi ba, ya zaka yanke hukunci akan shi?
Wallahi.
To kaga nan ma akwai ha'inci na ilmiya da Bin Baz yayi. An fahimta ko? Wallahu tabaraka wa ta'ala menene? A'lam. Sai ya ce annahu qad balagat, ya ce wa sau fi zalika wallahu a'lam. Sai ya ce da ya zo zai yi magana akan abin da malamai suka tafi, saboda yana so ya ha'inci, sai ya ce annahu qad balagat da'awatu lidini Ibrahim. Amma baban annabi ai addinin da'awar addinin Annabi Ibrahim ta riske shi. To ka ji duk da zai yi magana kan da'awan baban a'a da'awan addinin Annabi Ibrahim ya riske shi, duk da haka sai da ya kai iyayen manzon Allah nan wuta. Oh, wato duk wanda ya kasance akan addinin Annabi Ibrahim daman dan wuta ne? Wanda ya kasance akan addinin Annabi Ibrahim daman dan wuta ne? Ka ce duk wanda suka ba Annabi Ibrahim yan wuta ne kenan. To a ciki sai ka ji abin da yake faɗa. Sai ya ce fa haza bali haza hakama alaihi bin nar. Saboda haka ne annabi sai ya ma baban shi hukunci da wuta. Ashe da mun duk wanda ya bi addinin Annabi Ibrahim dan wuta ne? Addinin Annabi Ibrahim yanzu cin shi wannan ba cin mutunci ga Annabi Ibrahim ba ne? A ce barka ji ba. Annahu qad balagatu ad-da'watu li dini Ibrahim. Baban Annabi Abdullahi ya riske shi da'awan addinin Annabi Ibrahim. Falihaza hakama alaihi bin nar, saboda haka ne annabi ya ma baban shi hukunci da wuta. To me yasa? Saboda ya mutu akan addinin Annabi Ibrahim. Dama duk wanda ya mutu akan addinin Annabi Ibrahim, akan addinin annabawa, dama duk wanda ya mutu akan addinin ɗaya daga cikin annabawa dan wuta ne? Ko baka fahimci maganan ba ne?
Na gane magana. Na gane magana.
Ka fahimta?
Na fahimta.
A ce baban annabi ya mutu akan addinin Annabi Ibrahim kuma ya tafi dan wuta. O daman addinin annabawa da suka zo, wata biyu millata aba'i Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida ko?
To kuma Annabi Yusuf gashi ma ya ce wattaba'tu millata aba'i Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub.
Hima. To gashi baban annabi an ce ya bi addinin Annabi Ibrahim amma wuta zai ci. Kuma Allah ya ce a bi addinin ga Annabi Yusuf ya ce wata batu millata aba'i Ibrahima ko wa Ishaqa wa Yaqub.
Wa Ishaqa wa Yaqub.
Na bi addinin babana Ibrahim da Ishaqa da Yaquba. Annabi Yusuf abin da ya faɗa kenan. To gashi iyayen annabi sun bi addinin Annabi Ibrahim din kuma sun zama ƴan wuta.
To an ba su wani addinin ne wanda ba na Ibrahim din ba sun kiyansa.
To ya za a yi ma abu addinin Annabi Ibrahim kuma tafi wuta?
Ba zai yiwu ba ma.
Abu addinin Annabi Ibrahim fa da ma cewa ga suna bautan gumaka.
Ai duka ma hammu din da addinin Annabi Ibrahim muke bi.
Allah akbar.
Duka hammu, duka addinin Annabi Ibrahim.
Hamu addinin Ibrahim yake bi. Sai ya ce wa ammal ummu, amma uwa kar sabata annahu sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata lalle shi annahu ista'azana rabbahu, ya nemi ubangijinsa liyastaghfira laha, ya nema mata gafara.
Musulunci.
Falam ya azallahu, Allah bai bashi izini ba. Bil istighfari laha, ya mata istighfar. Fa haza, wannan yadullu ala anna man mata fil jahiliya, wannan yake nuna cewa duk wanda ya mutu akan jahiliya, kaga Bin Baz yana nuna cewa maman manzo Allah ta mutu a kafirci kenan. Wala aqidar su ɗaya, amma akwai tafka da warwaya. Amma bida ko la yustaghfaru lahu, ba a neman masa gafara. Wala la yustaghfaru lahu wa lahu hukumu ahli jahiliya, kai hukuncin ahlin jahiliya ake. La yustaghfaru lahu, ba neman masa gafara. Wa huwa mutawa'iduna bin nar, kai ana musu alkawari ne da wuta. Illa man sabata annahu min adl fatrati, sai wanda ya tabbata cewa yana cikin adl fatara ne. Wa man kana Allah ya'lamu annahu min adl fatrati, da wanda Allah ya san cewa yana cikin adl fatara ne. Lan tablughu risalatu, wanda sako bata isan masa ba, wala da'awatan ko kira. Sai ya ce wallahu a'lamu, wallahu wala alima, wanda bai sani ba. Sai ce fa haza ala sahihi, wannan shine magana mafi inganci. To ka ji maganan Bin Baz. Akar makalla, me zaka ce?
To bari dan yi ta'aliki bisa wannan. To ai sai dai waccan ayan ma da ka kawo gaba ɗaya ta kora dukkan ko hadisin nan ingantacce ne, tunda aka samu cin karo ayan Alkur'ani ta fi shi inganci, ko da ma a ce hadisin nan sahihi ne, tun daga ayan Qur'ani wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Dan haka duk aje wani hadisi, duk aje faɗar wani da kace na ce aje ta, ga hadisi dai ga aya. Ita aya ta ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba mu kasance za mu yi wa wani daga cikin halittar mu azaba ba har sai mun aiko masa manzo yaƙin imani. To kaga kamar yadda sai ya faɗa, wanne manzan aka aiko wa iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalam suka ƙi imani?
Babu.
Babu. Kuma Ta inda za a gane iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalam masu imani ne, ka je ka binciki tarihin auren mahaifiyar manzo Allah da mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi. Aure aka yi na musulunci, aure aka yi mafi kyau, wanda ko da inda ahlul fatara din kala kala ne. A ahlul fatara din akwai waɗanda suke aikata miyagun ayyuka, akwai wanda kuma ba sa aikata miyagun ayyuka, suna tafiya ne akan tsari na addinin musulunci din, kamar yadda Sayyidi ya kawo cewa suna tafiya akan addinin Annabi Ibrahim, wanda dukkan musulmi ma ai addinin Annabi Ibrahim ne. Ba shi ake cewa Abul anbiya ba, hanifan ko mai karkacewa dukkan wani addinin da ba shi ba. To duk hammu din addinin Annabi Ibrahim. To kenan yanzu kana so ka ce kai Bin Baz kenan duk mu kenan yan wuta ne. To don haka nan abin da muke so yan uwa su gane, su fahimci cewa kawai kiyayya ake da ma'aiki alaihi salatu wassalamu, kuma gaskiya a bayyane take. Yanzu ko da ma a ce ma misali ma ba mahaifan manzo Allah sallama ba, ahlul fatara kowa ka gani masu imanin cikin su wanda suke bin tsari, to su waɗannan yan aljanna ne, hukuncin su yan aljanna ne. Waɗanda kuma suke bin wani abu daban ba addini ba a fatira din, fatira din ai shine tsakanin wannan annabin ya wuce, wannan kuma bai karaso ba, a tsakiyan suke. To sun kasu kashi-kashi, akwai masu bin hanya mai kyau suna bin addini, akwai wanda kuma ba sa bin addini.
Dan ba zai yi duniya a ce kwata-kwata ba mutanen kirki ba.
Ibn al-Kalbi ya ce Ba zai yiwu ba. Ibn al-Kalbi ya ce katabtu li Rasulillah sallallahu alaihi kam sumi'ata ummin ko ba ma wajadtu fihinna sifahun wala shay'un mimma kana alaihi al-jahiliyatu. Yace ya rubuta iyayen manzo Allah sallallahu alaihi yana rubutawa wance wane wance wance wance, ya ce sai da ya rubuta kamsu mi'a 500, iyayen manzo Allah 500, amma bai samu wauta da jahilcin jahiliya da fasikancin jahiliya da zinace-zinace irin na jahiliya din ba. Ibn Kalbi ya ce bai samu ba cikin iyayen manzo Allah sallallahu alaihi. To kai yanzu kai waye a iyayen manzo Allah? Ba ma maganan fa Amina da Abdullahi ba, daga kan ita Sayyidatuna Amina din sai da ya rubuta iyaye 500 daga Amina, a Allah ƙara mata yadda, zuwa mahaifiyanta, zuwa mahaifiyan mahaifiyanta, sai da ya rubuta 500. Ya ce to a jahiliyyar ma a wannan fatara ɗin ba su aikata komai ba na fasikanci ko wauta ko abin da ya kama da haka. To kai waye kai yanzu da kake so ka ce sai mun yadda da kai akan cewa iyayen manzo Allah sallama yan wuta ne?
Kama malam ya wuce da Allah, abubuwan barin karanta wani baiti na masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Imam al-Busiri, Allah ya kara masa rahama. Yace fahani alli aminatal fadali alladhi shurrifat bihi hawwa'u. Yace yawma nalat bi wad'ihi ibnatu wahabin min fakarin malat tanalhu nisa'u wa atat qaumaha bi afdali mimma hamalat qablu maryam al-azra'u. Allah akbar. Yace yawma nalat bi wad'ihi, ranan da ta samu da haihuwarsa, ibnatu wahabin, ita yar Wahabu Amina kenan, maman manzon Allah, min fakarin ta samu wani irin alfahari malam tanalhu nisa, wanda mata ba su samu ba. Ranan haihuwar annabi an ga abin da ba taɓa gani ba na alhajibi. Amma ita kanta ranar da ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da Allah ya nuna mata in mabuɗin rana da mafaɗuwar rana saboda darajar shugaba jagaba annabi Muhammadu. Yace wa atat qaumaha bi afdali mimma hamalat qablu maryamul azra'u. Yace wa atat qaumaha, ita Aminatu bintu Wahab ta zo wa mutanensa, ta zo wa mutanenta bi afdal, da abin da yafi mimma hamalat, abin da ta ɗauka qabla kamun annabi Maryamu, wacce take Maryam al-Azra'u, budurwar nan da namiji bai taɓa taɓa ta ba. In an ce Azra'u, wanda bata taɓa zina ba, wacce namiji bai taɓa taɓa ta ba. To duk da wannan darajar da Maryam ta samu, lallai mamar annabi ta zo da darajar da ya fita Maryam. Allah akbar. Ka ji wanda suka darajar manzo Allah.
Ka gani in har za a iya rubuta iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalam kamar yadda Ibn Kalbi ya ce 500, tun daga ita Sayyidatuna Amina har 500, dukkan su an same su tsarkakakku ne. To kai waye kai da yanzu kake so ka fahimtar da mu cewa mahaifan ma'aiki alaihi salatu wassalam yan wuta ne?
Kai mu Wahabiyawa, idan kuna jin zagi kawai duk ku ce mana ɗan wuta dan Allah, amma ku ƙyale iyayen manzo Allah.
Sosai.
Duk ku tsine mana, ku mai da mu ɗan wuta. Mu mun ba da fansar rayuwar mu ga iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai wallahi a ranar lahira, wallahi in dai iyayen manzo Allah suna wuta, mu ma wuta za mu je.
Ba ma bukatan.
Na rantse da Allah ba ma buƙatar aljanna.
Cewa za ka yi ba ma bukatan.
Ba ma buƙatar ta. In dai ba za a ba iyayen manzo Allah aljanna ba, ba ma buƙatar ta. In dai suna wuta, to muna wuta.
To a kai mu wutar.
Shikenan.
Eh.
Wannan shine ƙarshen maganar mu da
Kuma abin da za mu faɗa, mu yi addu'a kuma mu zo za mu yi mubahala da dukkanin wasu Wahabiyawa su sani. Wallahi wallahi iyayen Annabi yan aljanna ne.
Iyayen manzo Allah sai dai su ba da aljanna ba.
Kuma muna so kai in ka isa ba wahabi, mu mun roƙe ka Allah, duk inda ka kai iyayen Annabi Allah ka kai
Ka kai mu. Wallahi mun yadda.
Ku kuma ku ce duk inda Allah ya kai Yazidu Allah ya kai.
Allah kai ku.
Tunda kun ba san Yazidu akan iyayen Annabi.
Kuma ku ce kun yadda duk inda Allah ya kai iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kada ya kai ku wajen.
Kada Allah ya kai ku wajen.
Wannan shine ƙarshen maganar mu da ku ai.
Saboda haka lokaci ya karatu, saboda za mu tafi masallaci. Allah ya kara mana soyayya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin, amin.
Wannan sako Allah ya sa ya isar, ko ku sharing domin al'umma su karu. Wayannan mutanen kawai suna faɗan Annabi ne a baki, amma ba su san shi ba. Da kuluna bi afwahin ma laysa fi qulubihim, ko ba su san darajar manzon Allah ba. Allah ka dace.